Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, kashi na 21. Wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙaran kiran wayar shi ne ya sa shi ɗan juyowa ya janye hoton da yake rungume da shi. Ya duba sikirin ɗin wayar, sunan ogansu ne ya kawo a kai. Tsaki ya ja kane fikin ya kanga a kunnensa cikin sanyin murya ya ce, "Morning, sir." Daga ɗaya ɓangaren ogan bai tsaya amsa gaisuwarsa ba ya ce, "Gobe ka shirya za ka wuce don kuna da yawa kuma kai ne za ka jagorance su." Ya ce, "Okay sir." Bilal ya amsa masa da to. Bayan ya kashe waya ne ya miƙe cikin sanyin jiki ya shiga da kayan shi. Washe gari kan Fatima waya a kunnenta sai faman dariya take cike da murna da annashuwa. Wani irin farin ciki take ji a cikin zuciyarta wanda ita kanta bata san iya adadinsa ba, cike da shagwaɓa cikin siririyar murya don tata mai sauti kamar sarewa ta yi ta ce, "Amincin Allah ya ƙara tabbata ga zuciyar da tafi sauran zuciyoyi kamala da daraja idan mace ɗaya tak wanda ta mallake zuciyar basarakin sarki samarin arewa." Wani irin murmushi ya saki mai sauti ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sahiba kenan wannan kirari haka duk ni kaɗai, ai sai ki kashe ni waɗannan kalamai naki zafafa masu sanyaya zuciya." Ta ce, "Dole ne na yi maka domin kuwa ka sace zuciyar da ta makance to amma ba ta gani duk sauran 'ya'ya maza a idon daraja, sai zuciyar da ta mallake ta aka yi don shi ɗaya sak, wato kai. Fatima, kullum irin waɗannan kalaman naki suna kashe min zuciya, sai in dinga tunanin kamar ke ɗaya ce macen da tafi sauran mata iya kalamai masu sanyaya zuciya. Hakika ke ta daban ce, samun ki a rayuwar Musaddiq babban rabo ne. Haba ɗan autan maza, ai ni ce zan faɗa haka ba kai ba, kuma dai me ake ciki?" Ajiyar zuciya ya gyara murya na wani daidaita sai ka ce tana gaban shi ya ce, "Gaskiya Dr. Salim mutumin kirki ne, ya haɗa mu da likita na musamman. Gaskiya na ji daɗin zuwa na ƙasar nan. Yanzu dai komai normal zuwa na ɗin nan. Sun yi duk abin da ya dace. Babu wani ɓata lokaci, sun ce gobe ko jibi za su yi min aiki. So kar ki damu, komai ya kusa zuwa ƙarshe." Dariya Fatima ta yi cike da jin daɗin kalaman sahibin nata. Sun daɗe suna hira kafin daga bisani suka yi bankwana da juna haɗe da fatan alkhairi. Ƙarar mota ce kake ji a saman titi, sai kawai ta ba da gam ta burgi wata motar, take motocin suka haɗe da juna. Wani irin mummunan haɗari aka yi a wajen wanda take mutane suka shiga ba da taimakon gaggawa. Ɗaya motar da ta buga ita ce mai tuƙa ta ya fi jikkata, don kuwa wasu mana faɗin mai bima ba shi da rai. Kafin a ce me har an nufi General Hospital da su. Jinin da ke fita a jikinsa suka shiga gogewa. Yau Fatima tun da ta tashi take jin gabanta na faɗuwa wanda bata san dalilin hakan ba. Abinka ga mai ilimi sai ta ɗan dinga jin tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har ta ji ya daina, sai daga baya ya kuma hankalinta ya tashi sosai. Gashi babu wanda za ta faɗa damuwarta balle ya taya ta jimami. Oho, ana yin ta dai da wai shin masoya na damar wai shin wane ne a cikin motar nan? Amsa na wajen kuma je zuwa. Tana cikin wannan hali ne ta ga mom da ya faru sun shigo ɗakin ta, fuskar nan tasu ta nuna tamkar sun ci kuka sun gode ma Allah. Da sauri ta tashi daga kishingiɗan da take tana bin su da kallo, muryar tana rawa ta ce da mahaifiyar tata, "Ina wuni, mom?" Banza ta da ita ta juya kanta gefe. Faruk ne ya ƙarfin hali ya ce, "Fatima, ki shirya za mu tafi asibiti. Bilal ya haɗari yanzu haka bai san inda kansa yake ba." Ajiyar zuciya ta sauke mai sauti ya sa ya tsaya da maganar da yake mata. Daga shi har mom suka tsaya suna kallon ta suna mamakin ajiyar zuciyar da ta sauke. Miƙewa ce ta nufi wardrobe ɗinta ta saka mata ta saka hijabi mai ruwan madara wanda ya fito da nata ainihin kyawunta. Tafiya suke yi tana bin su a baya.
Bayan sun shiga mota, direba ya tayar saboda Faruk ba shi da ƙarfin da zai samu ya yi driving. Tun bayan zuwansa asibitin ya ga halin da abokinsa yake ciki ya kasa sukuni. Dalilinsa na dawowa gida kuwa dokta ne ya ce da shi tunda aka kawo Bilal yake ambaton sunan Fatima, shi yasa ya samu Faruk ya ce masa lallai inda har tana da rai to a kawo ta. Ya ganta, idan kuma ba haka ba komai zai iya faruwa. Shi yasa Faruk ya zo hankali tashe ya ɗauko su. Mom kanta hankalinta ya tashi sosai da Faruk ya faɗa mata halin da abokinsa ke ciki. A daidai harabar asibitin suka yi fakin suka fito. Fatima cikin kwanciyar hankali take tafiya, babu abin da ya dame ta, don kuwa in bacin kada mom ta sake ɗaukar zafin da ya fi na da ne, da babu abin da zai sa ta zo. Ya ilahi, abin da mom ta furta kenan. Duk wanda ya san Bilal idan ya gan shi cikin wannan halin sai ya tausaya mishi, domin kuwa tun daga ƙasan kafar shi har zuwa saman cinyar shi da dama da na dama naɗe take da wani farin abu, ga kan shi shi ma an naɗe shi. Cak suka tsaya suna kallon shi. A lokacin an yi masa allurar bacci, ya samu barci mai nauyi wanda zai ɗauke shi zuwa wani lokaci. Mom ta isa bakin gadon ta fashe da kuka ta ce, "Bilal, haka Allah ya yi da kai, kai kuma irin taka jarabawar kenan. To Allah ya baka lafiya don isar mai duka." Faruk ya iso kusa da ita ya dafa kafaɗar ta ce, "Please mom, ki daina kuka, kukanki zai iya farkar da shi, addu'ar mu dai Allah ya bashi lafiya." Amin, ta faɗa cikin kuka. Karar kiran wayar Fatima ya sa suka juya suna kallon sikirin ɗin wayar. Ta kalla kafin ta ɗago kai ta kalle su domin ganin ko hankalinsu na wajenta. Ganin hakan ya sa ba ta yi picking ɗin call ɗin ba, ta haƙura har ta yanke. Ta kosa su tafi, bai farka ba sai wajejen ƙarfe 6 inda ya yi tozali da rabin ran shi. Fatima daurewa kawai ta yi ta ce masa ya jiki, daga haka bata sake magana ba har suka dawo gida. Bayan sati 3, Bilal ya fara ɗan samun sauƙi. Faruk shi ne ke tsaye a kan shi, ya ƙi zuwa ko nan da can, yana nan ga abokinsa kulawa ta ban mamaki, har da mom ba a bar ta a baya ba. Gimbiya kuwa tun ranar da suka je ba ta sake komawa ba, kullum sai ya tambaye ta. Raunukan jikinsa duk sun warke, sai dai karayar ƙafarsa, shi ya sa Faruk ya nemi da a ba su sallama, idan ya so za ya dawo da shi gidansu, zai sa a dinga kula da shi. Bilal bai so haka ba, amma ganin Faruk ya ɓata rai ya sa ya haƙura suka dawo. Ɓangare guda aka ware masa da masu kula da shi. Bilal ya ga karamci wajen Faruk da Mom, ya gaskata abin da jininsu yake, ya ga tamkar iyayensa na raye, ya tabbata samun Faruk a matsayin aboki babban rabo ne. A lokacin ya tabbatar Fatima babu son sa ko kaɗan a cikin zuciyarta, ya fahimci abubuwa da dama tattare da ita. Tsakanin Musaddiq da Fatima kuwa babu abin da ya sauya, yana can, amma kullum tana damunsa da waya. Ya faɗa mata an yi aiki kuma nan da wata ɗaya Dakta ya masa albishir ɗin zai fara gani. Ta yi murna sosai, ta gode wa Allah saboda burinta ya kusa cika. Bayan watanni 2, Hafsat na tsaye daidai lokacin da za ta buɗe motarta ta shiga wata danƙarerriyar mota ta danno kai cikin harabar gidan, ƙirar Land Cruiser 2019. Motar ta tafi da hankalinta, cak ta tsaya tana kallon motar cikin kaguwa da son ganin mamallakin haɗaɗɗiyar mota wanda ko shugaban ƙasa sai haka. Sai da motar ta zo daidai kusa da ita kafin ta tsaya, kasancewar tinted ne a jikin motar shi yasa zuwa lokacin bata gane wanda ke cikin motar ba. A hankali saman motar ya dinga buɗewa yana tafiya bayan motar. Baki ta saki lokaci ɗaya da motar ta gama buɗewa, daidai lokacin idanunta suka sauka kan kyakkyawar fuskar mamallakin motar. Sanye yake cikin ƙananan kaya, jeans da t-shirt, fuskarsa a haɗe cikin baƙin gilas. Gashi kan shi ya haɗu da sajen fuskar shi. Haske fatarsa ya ƙara fitowa, jikinsa ya fresh, ya koma tamkar wani ɗan tsallaken wata ƙasar da fararen fata. A hankali ya buɗe ƙofar motar ya fito cikin ƙasaita, har wata tafiya ya sake har ya isa wajenta ba ta sani ba. Sai da ya wani matso dab da ita ya hura mata iska a bakin shi.
Ya kashe mata ido ɗaya lokacin ya cire gilas ɗin fuskar shi cikin wata murya da bata taɓa jin irin ta ya fara magana. Me yake damun ki, baby? Kina mamakin ganina ne? No, kawai dai kaina ne ya ɗaure. Ya ce mijinki ne Musaddiq Hamma ɗan makawanki. Amma a baya ba a yanzu ba da yake ganin kyakkyawar fuskarki. Fatima, yau ga Musaddiq, ku yi haƙuri na ce muku Hafsat. Ta ce ya ce Fatima, yau ga Musaddiq a gabanki yana kallon ki ido cikin ido kamar yadda yake kallon sa a baya. Mutuwar tsaye ce kawai Hafsat bata yi ba don gabaki ɗaya bata san duniyar da take ba. Tangal-tangal ta yi kamar za ta faɗi, amma ta yi saurin jingina da motarta tana ci gaba da kallon Musaddiq. Anya ba mafarki nake yi ba ni Hafsat? Ta wannan kyakkyawan saurayin zai kasance saurayin Fatima? Gashi da wannan ɗan ƙarerriyar motar bayan ba haka na san shi ba. Hakan ba zai yiwu ba, ba zai taɓa zama gaskiya ba. Hannunta da ta jiri ya kama ne da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Fatima, me ya dame ki? Ko ba kya murna da dawowata ne? Ki gaya min kada ki sa zuciyata ta fara zargin wani abu. Hafsat ji ta yi zuciyarta na harbawa yana kiranta da Fatima. Da sauri da saurin sakamakon ma kama mata hannu da yayi, za ta iya cewa tunda take bata taɓa jin hannu mai laushi irin nashi ba. Sai da ya ɗan matse hannunta ta yi saurin fusgewa cikin ƙarfin hali haɗi da ɓacin rai ta ce, "Dala malam, ka daman da wata maganar Fatima, dama kai ba za ka iya tantance ta ba duk da kana makaho, ashe soyayyar ta ƙarya ce." Dan bayan Musaddiq ya ja kaɗan yana faɗin, "Oh my God, ki haƙuri sister, wallahi na ɗauka ke ce Fatima, kin san ban tsaya jin muryar ki ba, don Allah ki yi haƙuri." Ya ɗaga mata hannunsa biyu kamar yadda Indiyawa ke yi, ɗan zaman da ya yi da su ne ya sa ya ɗan koyi wasu ɗabi'unsu. Kai kawai ta ɗaga mashi ta buɗe motarta ta shiga ta ci gaba da sauke ajiyar zuciya tamkar wacce ta yi gudu. Shi ma motar shi ya koma ya jawo wayarsa ya ci gaba da danna lambar Fatima. Tana ɗagawa ya ce da ita ta fito a harabar gidansu yana jiranta. Kafin ta ba shi amsa ya kashe kiran. Jikin kujerar motar ya ɗan kwanta yana mamakin. Lokaci ɗaya jikinsa ya mutu bayan ya shigo cikin gidan da farin ciki na son ganin rabin ran shi. Cikin farin haɗi da ƙaguwar ganinsa ya sa ta yi saurin ɗaukar mayafinta ta fito. Fuskar nan ta ɗauke da annuri tun daga nesa da ta hango shi ta tsaya cak ta sauke ajiyar zuciya na farin ciki. Yana ɗaga kai ya hango ta tana sakar mishi murmushi mai bayyana saƙonni iri daban-daban. Fitowa ya yi daga ciki wani sabon salo irin na Musaddiq da kafa ya sa ya rufe motar. Ya wani wari hannunsa yana mata alama da ta taho. Cikin jin kunya ta durƙusar da kanta ƙasa a hankali ta ƙaraso. Yau sai ta samu kanta tana jin kunyarsa. Murmushi Musaddiq ya ƙaraso dab da ita har suna jin saukar numfashin juna. Ya hura mata iskar bakinsa da sauri ta ɗago idanu tana kallon shi ya kashe mata ido ɗaya. Haɗe da ɗaga mata gira. "Haufa babe, dama haka ake wa miji sannu da zuwa? Duk irin yadda kika damu ki ganni, irin tarbar da zaki min kenan?" Ta ce Musaddiq ya haɗe fuska. Take Musaddiq ya haɗe fuska yana kallon motarsa da ke ciki har zuwa lokacin ta kasa komai. Magana ta ce cikin sanyi ya sa ya juyawa fuskar ta yana fuskantar ta. "Nur Hayat, ban san me zan ce ba, gani nake tamkar mafarki nake wanda zai iya farkawa, zan iya farkawa a kowane lokaci. Wai yau ga ka a gabana muna kallon junanmu ido cikin ido. Ashe dama wannan ranar za ta zo." Hawayen da take makalewa tun fitowar ta suka gangaro saman kyakkyawar fuskarta. Hannunsa ya tarba da sauri ya tare su yana faɗin, "No please baby, kar ki kuka. Ko kin san fitar hawayenki a wajena tamkar fitar wani ɓangare ne na jikina, bana buƙatar wannan kukan naki yanzu." Hannu ya sa yana goge mata su tamkar zai shige cikin jikinta. Turƙa shi duk abin nan da suke tun shigowarsa gidan Faruk da Bilal na tsaye suna kallon sa. Yau Bilal ya gane waye Musaddiq kuma sun tabbata yanzu shi ba makaho ba ne, yana gani tamkar kowa. Ita ma Hafsat cikin jin zafi ta fito daga motarta.
Ta nufi hanyar gida tamkar za ta tashi sama. Salatin da ta ji Faruk na yi ne yana ambata sunan Bilal ya sa ta juya tana kallon su. Take Bilal ya faɗi yana ƙaƙƙafe idanu. Hafsat ne ya sa su Fatima juyawa kenan. Da sauri suka nufi wajen. Take ya fara aman jini. Faruk ya rasa ina zai sa kanshi. Musaddiq ne ƙarfin halin faɗin, "Ya salamu, aman jini yake, ka kama a kai shi asibiti." Cikin sauri Faruk ya kama shi suka ɗauke shi. Faruk bai ma san duniyar da yake ba, motar Musaddiq aka saka shi ga baki ɗaya suka nufi asibiti. Ba su sha wahalar ganin likita ba, take aka amshe shi aka shiga ba shi taimakon gaggawa. Bayan kamar awa ɗaya da kawo shi, dokta ya fito yana share gumi. Da sauri Musaddiq da Faruk suka nufi wajen shi suna faɗin, "Dokta, ya jikin nashi?" Har suna haɗa baki. Numfashi dokta ya ja kafin ya sauke ya dafa kafaɗar Faruk ya ce, "I'm sorry, sai dai ku yi haƙuri, mun iya bakin ƙoƙarinmu amma rai ya halin shi." Kafin ya ida, Faruk ya faɗi nan ƙasa shi ma a sume. In ban da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da kake ji a wajen. Turƙa shi kenan, ana wata ga wata, muje dai zuwa. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.